يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna ranar Asabar, wata Ramadan yana da kwana 4, 1447 hijiriya, kuma yau muna 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisunmu na biyu ko na uku?
Na uku kenan.
A wannan farfajiya ta masallacin da ke daura da Sabana Bank a cikin jihar Sokoto a wannan shekara. Kuma kamar yadda aka sani, muna cikin Suratu Maryam. Mun gama da aya ta 95, yau za mu tashi aya ta 96. Innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Hasbuk. A bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa a kafirai dukkan su za su zo Ubangiji kowa shi kadai, wa kullum atihi yawmal qiyamati farda, yayi daidai da an faɗe ta ne a daidai lokacin da ake so a kusa harshe a kansu. Kowa zai zo gaban Allah shi kadai. Amma ambaton wannan a daidai lokacin da ake kushe aikin kafirai na shirka da kuma cewa za su koma zuwa ga Allah da su da wanda suke bautawa, akwai alamun cewa za su tsinci kansu cikin kewa da neman wane ne ma za a ce ya kaunace su, ya kasance tare da su. Sai Allah ya biyo maganar da maganar muminai, tamkar sura tana ƙoƙarin naɗe tabar martani za ta tattara baki ɗaya ta ƙarasa. Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, to lallai da sannu Ubangiji zai sanya musu soyayya a cikin zukatan bayansa, bayansa su so su, kuma shi ma Allah madaukakin sarki ya sanya musu wata soyayya ta musamman, sai zama ranar alkiyama sanda waɗancan suke cikin kewa, su kuma suna cikin annashuwa da jin daɗi. Wajen fassara me ake nufi da wuddan ɗinnan da Allah madaukakin sarki zai sanya wa muminai, malamai sun yi maganganu da yawa. Innal ladina amanu wa amilus salihati, sun yi aiki nagari, aikin da ya yarda da Ubangiji subhanahu wataala, sai ya ja'alu lahum rahmanu wuddan ay hubban. Imam Shaukani, Allah ya ji da rahama, yace abin da ake nufi shine Allah zai sa bayansa su so su. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa idan Allah ya so bawansa, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce da mala'ika Jibril, ga wani bawana, ina son sa, kai ma ka so shi. Take sai mala'ika Jibril ya so wannan bawan, ya kaunace shi. Sai kuma Allah ya aiki mala'ika Jibril ya je sama, yayi kururuwa, yayi yekuwa, ya sanar cewa ya ku mala'iku, akwai bawan Allah wani, Allah yana son sa, kuma ku so shi. Sai mala'iku su so shi. To kuma sai Allah ya sanya sansa a cikin zukatan mutane baki ɗaya. To shine ma'anar sa yaj'alu lahumur Rahman wuddan, saboda imanin su da kuma aikin su na gari. Dan haka ko da mutanen duniya sun yi mumini, to Allah da mala'ikunsa suna son su. Allah da mala'ikunsa suna son. To wace soyayya kake so da ta wuce soyayya Allah? Falaita alladhi baini wa bainaka salihun wa baini wa bainal alamin kharab, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidab, walaita alladhi baini wa bainaka salihun wa baini wa bainal alamin kharab, idha niltu minka alwudd fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Yace ni da ma a ce zaka zama baka cikin damuwa da ni, laitaka tahlu, kamun daɗi, wal hayatu mariratun, in so rayuwa ma ta zama mai daci, walaitaka tasfu, ina ma dai a ce soyayya da ke tsakana da kai ta zama tas, babu damuwa a cikin ta, wal anamu ghidabu, in so mutanen duniya duk su tafi shi da ni, ni ba ruwa ni, walaita alladhi baini wa bainaka salihun, ni in dai zan samu abin da ke tsakana da kai ya gyaru, to ba damuwa, wa baini wa bainal alamin kharab, ala bishi da kowar tsakana da ragowar mutane ma ya ɓaci, ba ruwana. Idan niltu minkal wudda, Allah in na samu soyayya ka, fal kullu hayyinun, komai a wajena mai sauƙi ne, wa kullu alladhi fawqa turabi turab, wanda abin da ke kan ƙasa ai shi ma ƙasa ne. Kawai in ji kana so na Allah, to ga hanyar da zaka so a Allah, zaka samu Allah ya so ka, shine kayi imani, kayi aiki na gari. Ai hubban yaj'aluhu fi ibadihi min duni an yatlubuhu bil asbab allati tujibu dhalik. Wannan ita ce fassarar da Qurtubi, Allah ya kansa rama, Abu Abdullah, a cikin tafsirin sa ya tafi zuwa gare ta. Shine Ibn Juzai al-Kalbi, Allah ya kansa da rahama, da Ibn Rajab a cikin al-Jami', a cikin Jami'ul Ulum, da Shaukani din kamar yadda muka kawo maganar sa, Imam Sa'di da Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama. Sayaj'alu lahum ar-rahman wudda, Allah zai sanya musu soyayyar bayansa. Anan ne ma Ibn Atiya ya kawo wani athar na da yake fassara soyayyar da Allah zai sa wa bayan nasa. Yace wannan aya wasu malamai suna ganin cewa ta sauka ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki musulmai su yi hijira zuwa Habasha. To lokacin da za su tafi hijira zuwa Habasha, suna ta tarabbabi da kuma kai komo da kokwantan, domin da za mu tafi garin da ba namu ba, ba kuma addinin mu ɗaya ba. Amma dai sai suka yarda da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce sayaj'alu lakum ar-rahman wuddan, Allah zai sanya wata soyayya ta musamman tasu a zukatan wasu mutane na musamman. Sai zama wuddan ɗin nan da aka faɗa na kira ne, ba a gane waye zai yi soyayya ba. Amma tafiyarsu zuwa Habasha sai Allah ya sanya ƙaunarsu a cikin zuciyar Najashi. Sai gashi manyan mutanen Makka sun turo a hukunta su, Najashi yaki. Kaga wannan ya tabbata kenan, sai ya ja'alu lahum ar-rahman wudda. Kuma sai zama ba sai mun sha wahala ba, fassarar sai ya ja'alu da sannu, ma'ana a yanzu haka soyayyar bata sauka ba, amma ta kusa sauka. To kuma dama ita wannan sura ta sauka ne kafin shekara ta 5 bayan hijira, kafin a hijira zuwa Habasha. Domin da aka yi hijira ta biyu zuwa Habasha, ai Ja'far ibn Abi Talib ya karanta wa Najashi suratu Maryam, Najashi suratu Maryam. Ya karanta wa Najashi suratu Maryam. Najashi ne bi takhfif wa laysa Najashi Yawanci Hausa ce ta yi mana tasiri, shi sa muke manta mu ce Najashi, amma Najashi ne, Najashi biduni at-takhfif, biduni at-tasqil ko biduni at-tashdid. To sayaj'alu lahum ar-rahman wudda, Allah zai sanya ƙaunar su a cikin zuciyar Najashi da ragowar waɗanda suke tare da shi, ba za a cutar da su. Wasu kuma malaman suka ce sayaj'alu lahum ar-rahman wudda, Allah zai sanya musu ƙauna ta musamman a zukatan kowane mumini. Don haka za ka ga in dai kai mumini ne na gaske, to kana son mumini na uwanka. Wannan abin tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi har zuwa yanzu. Shi yasa da mutanen Makka suka zo muhajiruna, sai ansaru suka kaunace su, su ma ansaru muhajiruna suka kaunace su. Kuma sai ja'al lahum ar-rahman wudda, mu'mine za su so junansu. Kuma wannan haka yake ta tafiya har zuwa yanzu. Duba ku gani lokacin da aka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, saboda tsananin ƙaunar juna da 'yan izala suke yi, sai ka ga hatta ma a unguwa sai ka tarar da wani masallaci ne guda ɗaya, mutane daga nesa suke tahowa a zo a haɗa yi sallah a ƙaunaci juna. Za ga suna ƙaunar junansu, muminai suna son junansu muminai. Sai ya ja'alu lahumur rahmanu wudda. Don haka sai zama kenan kamar yadda Shaukani ya faɗa, Allah zai sanya musu a ƙauna ta musamman a cikin zukatan bayansa. Haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Tabari ya rawaito a cikin at-tafsir, shi ma ya faɗa cewa Allah zai sanya musu ƙaunarsa ta musamman. Haka al-Imam Ibn Kathir da kuma al-Imam Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirinsa Tafsirul Qasimi. Wasu kuma malaman sun tafi akan saɓanin haka, amma sai dai ba fassara ce wacce ta ci karo da wannan ba. Sai ya ja'al lahumur rahmanu wudda, Allah madaukakin sarki zai sanya soyayya da ƙauna ta musamman a tasu a zukatan mala'iku, sai zama mala'iku su suke so, su suke ƙauna. To kaga dai mala'iku su ma ai mu'minai ne, sai zama kenan ba wani bambanci ne mai faɗi ba, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin At-Tahrir wa Tanwir, yace yaqtabi ittisalul ayati bi ba'dha fil ma'ani anna hadhihi al-aya wasfun li hali al-mu'minina yawm al-qiyamati bi diddi hali al-mushrikin. Wannan ana so a gaya maka ran al-qiyama, tunda dai ai kowa zai je wajen Allah shi kadai ko, to mala'iku su za su abokanci mu'minai, sai Allah ya sa musu ƙaunarsa, sai su kasance tare da su. Fa yakunu halu itiyanihim ghayra halin firani, su za su zo ne gashi dai su kaɗai ɗin, amma haɗe da soyayyen mala'iku. Bal halu ta'annusin ba'dihim bi ba'd, sai zama junansu suna ebe wa junansu kewa. Wa annahum yakununa yawma idhin bi maqamil mawaddati wat tabjil, sai kaga akwai ƙauna da girmamawa tsakaninsu. Ai sai yaj'alu lahumur rahman aw da'a min al mala'ikati, Allah sai sanya musu masoya cikin mala'iku. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul Fussilat yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Sai suka ce me?
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Kaga anan mala'iku sai su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne masoyanku a duniya. Da haka ya kai mumini kai albishir, har da za a ɗauran ka mala'iku rahama za su zo masu tarin yawa, kuma za su dinga ɗebe maka kewa. Wa fil akhirati, sannan a lahira kuma sanda su kafirai su kadai ne, da mala'iku kuma za su zo su taya muminai. Kaga sai yaj'al lahumur rahmanu wuddan Ai ƙaunarsu za ta shiga zukatan mala'iku kuma su taya su, su ebe musu kewa a ranar alkiyama, a ranar da ake cikin zulumi da tsoro. Wayannan fassarorin guda biyu, da fassarar jumhur da fassarar Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rahama, duka fassara ce da za ta iya yiwuwa. Allah zai sanya son mutane, son muminai a cikin zukatan ƴan uwansu muminai. Allah zai sanya zukatan muhajiruna wani ilal Habasha, ƙaunarsu ta shiga zuciyar Najashi, kuma Allah ya sanya. Kuma Allah zai sanya zukatan, wato zai sanya ƙaunar muhajiruna a zukatan ansaru, kuma Allah ya yi. To akwai wasu kuma da suka tafi zuwa, kamar yadda Alusi a cikin Ruhul Ma'ani ya karkata zuwa gare shi, ko ce ya kawo, ya ce sayaj'alu lahumur Rahman wuddan. Alwuddu ita ce soyayya. To Allah madaukakin sarki zai halicci wata soyayya ya sa ta a zukatan mu'minai, su ne za su yi soyayya. To wa za su so? Sai ce to wannan zai yi a ya zama wannan ayar, duk da cewa surar Makkiya ce, amma zai yi wannan ayar ta sauka a Madina. Me ya faru? To ya ce saboda lokacin da muminai suka yi hijira zuwa Madina daga Makka, sun shiga cikin damuwa, saboda mutum ne ya tashi daga garinsu, daga inda ya saba, ya tafi wani garin ba danginsa a wajen. Ga yanayin sanyin garin ba irin sanyin garinsu ba ne, zafin garin ba irin zafin garinsu ba ne, ruwan garin ba irin ruwan garinsu ba ne, abincin garin ba irin abincin garinsu ba ne. A ɗabi'a ta jikin ɗan adam ba ka rasa shi da yin wani ɗan zazzaɓi haka, ‘yan ƙuraje su fito masa kafin ya saba, sai a ce maka canjin ruwa ne. Kuma tabbas sahabban manzo Allah sun shiga cikin wannan yanayin, kamar yadda ya tabbata Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana kuka har manzo Allah sama ya ji shi yana cewa: "Ala laita shi'ri hal abitanna laylatan da biwadin wa hawli idkhirun wa khalilu, wa hal yabdu walli wa hal aridan yawman miyaha majinnatin, wa hal yabdu walli shamatun wa tafilu." Yana cewa: "Ala laita shi'ri, ni kam laita shi'ri, ban sani ba ya za a yi ne, ya al'amarin zai kasance ne. Hal abitan na lailatan biwadin, zan ƙara kwana kuwa a wani dare in yi bacci in tashi a wani wadi, wani guri wanda wa hauli izkhirun, gefe na ga bishiyar sabara, ga shuka, ga icen sabara, ko menene ake cewa, ganyen sabara, sannan ko kuma ga dutsen Jalilu ko Khalilu," wanda wannan wasu gurare ne a Makka, masu yawo a wancan lokacin sun san wurin. "Wahal aridan yawman miyaha majinnatin, shin wata ran zan kwaso yan dabbobi na ko in ɗauko tuluna in hango rafin Majinna, kawai in gana gangara rafin yadda na saba yi a Makka? Wahal yabdu walli shamatun wa tsafilu, shin zan ƙara ganin dutsen Shamatu da dutsen Tsafilu ko zai yiwu?" Sai fashe da kuka ce: "Allah ya tsinewa Shaiba, Allah ya tsinewa Utuba, Allah ya tsinewa wani, sun cuce mu, sun koro mu daga garinmu, sun hana mu addini." Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su haƙuri, yake cewa ku yi haƙuri. Sai ce: "Allah ka sanya mana san Madina kamar yadda muke san Makka. Allah ka ɗauke masassara da zazzaɓi na Madina kamar yadda shi Jehova." To sai Allah ya saukar da sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Allah zai sanya musu ƙauna da soyayya. Ƙaunar ina? Kaunan Madina. Kuma Allah ya sanya musu kaunan Madina. Wannan fassarorin guda uku duka za su ɗauka wannan kalmar sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, za ta ɗauka. Lokacin da kake karantawa sai ka dinga tunanin cewa lalle Allah ya ce zai kaza kuma yayi, Allah ya ce zai kaza kuma yayi, Allah ya ce zai kaza kuma yayi. Sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Na'am.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, haƙiƙa mun kore wannan alqur'ani bi lisanika, da yaranka, ai bi lugatika, da yaranka wanda da shi aka haife ka, shi ka taso ka katara ana yi, kuma shi ka iya ka kware a kansa.
Yassarnahu bi lisanika. Da haka da an faɗa kawai ganewa za ka yi ka riƙe, ba ka buƙatar sai ka koyi yaran su bi, ba sa yin abin da aka ce su. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Anan Allah madaukakin sarki ya ƙara bayyana mana cewa alqur'anin nan alqur'ani ne balarabi, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne balarabi, kuma Allah ya saukar masa da alqur'anin da yaransa. Wannan yana nuna mahimmancin a koyar da kai da yaranka. Koyar da kai da yaranka yana rage maka tazara ta fahimta fiye da a ce sai ka koyi yaran ka iya, sannan kuma a zo a koya maka a wani. Idan muka lura da kyau, sahabban manzo Allah sallama su suka ɗauki addinin suka isar da shi zuwa ko'ina a duniya. To amma za ka ga duk inda suka isar da yaran, za ka tarar da cewa larabci, kafin ka ce mai wannan larabci yana gaurayewa ya zama gama garin yare a wajen da suka isar da alkur'ani. Ko babu wani sahabi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya kallafa wa kansa koyon wani yare da isar da saƙon Allah. Amma wannan baya hana mai da'awa ya koyi yare da isar da saƙon addinin Allah da yaren masu shi. Amma kan sani cewa koyon yare a kankin kansa ba shi ne abin da addini ya fi ba wa muhimmanci ba fiye da gane saƙon. Shi yasa hatta ilimin muka da aka so lokacin daular Abbasiyya, lokacin Al-Khalifa Ma'mun, bayan daular musulunci ta zauna ta gama ƙarar da daular Roma da daular Farisa, yanzu ga baki ɗaya wannan yanki ya sallama wa musulunci ƙarƙashin jagoranci ɗaya. Sai aka ce to yanzu ya kamata kuma tun da Alkur'ani da sunna sun yarda musulmai su faɗaɗa iliminsu, fas'alul ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, to ba iya zuwa ko ina ku nemi ilimi. Guda haka sai aka sa littattafan da aka rubuta ilimin falaki da ilimin likitanci da ilimin magunguna, pharmacy kenan, da ilimin sanin ƙasa da ilimin albarkatun ƙasa da ilimin sanin halayya da ɗabi'ar ɗan adam, wanda aka rubuta su da yaren Girkawa, yaren Girka, al-lughal yunaniya. Ba wai a tura Larabawa su je su koyo yaren Girkawa ba, a fassaro littattafan lokacin da musulmai suke da izza. A lokacin aka saka mukafa'a da kyauta ta kuɗi maƙudai kan cewa duk wanda ya fassara littafi zuwa Larabci, to a kawo littafin da ya fassara a ɗora shi akan sikeli, iya kilan da ya ja, iya kuɗin da za a bashi ne, sai a auna masa zinariya gwargwadon wannan kilan. To da haka ne aka fassaro ilimin. To shikenan sai Larabawa suka shiga suka koyi ilimin muka da yawa, saboda muhimmancin ka iya wani yare, ka iya ilimi da yare. Ko shi ma Bature da ya tashi, da kafin ya koyi ilimin mukan Larabawa da na Girkawa da na Indiyawa, sai da ya ɗauko su ya dawo da su zuwa yarensa. To da ya dawo da su zuwa yarensa kuma sai ya ba da dama a koyi ilimin mukan, sai kuma aka koya sannan aka iya. Amma da Bature ya fara shiga duniya wajen ƙoƙarin tankwara duniya akan ta bi shi a bisa tsarinsa, daga cikin ta'addancin da ya shi ne farlanta wa duniya yarensa. Sai ya zanto daga cikin abin da Turawa suke zuwa da shi shine akwai lallai sai an iya yarensu an koya. Kafin su su iya cinmu da yaƙi, sai da suka koyi yarenmu su ga ta ina za su shigo mana. Domin tun kafin Turawan mulki akwai Turawan da suka fara shigowa da sunan bincike akan ƙasa da kuma yada addinin Kirista. Wannan binciken nasu ya janyo musu har sun yi ƙoƙari sun karanta abubuwa da yawa da suka shafi Hausa, musamman munan ƙasar Hausa kenan. Saboda wannan karanta Hausa Zai taimaka musu ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun san ta ina za su iya bullo mana. Ana ba da labari tun a 1839 a wani Balarabe, a wani Bature ya zo ya sai bayi guda biyu a nan yankin Hausa. Kuma an ce yankin Hausa ba bai wai taƙaita kawai a arewacin Najeriya. Ka iya cewa tun daga kogin Kwara har zuwa Gegime, ba wai iya cikin Najeriya ba kawai. To sai ya sayi wasu bayi guda biyu da ake kiransu Durugu da kuma Abega. Shi Durugun mutumin Damagaran ne, shi kuma Abega ɗin mutumin kamar yankin Dambuwa ne. To a iya cewa ko Margi ne, amma a cikin Margawan da suka haɗe da Hausa saboda yanayin yadda Hausa ta mamaye waɗannan ƙasashen wannan yanki. To shi wani Heinrich Barth, Mr. Heinrich Barth, shi ya siye su, ya tafi da su, ya zo da su Kano, ya zo da su Bichi a 1885. Daga nan kuma ya wuce da su Tumbukutu ta Mali. Sannan daga nan aka kai su Ingila a wannan shekarar, aka siyar da su a hannun wani Bature, Dr. J.F. Scone, wanda da yake karatu ya san J.F. Scone. Da shi kuma wannan J.F. Scone ɗin ne ya canja musu addini, suka koma Kiristoci, daga Hausawa zuwa Kiristoci. Sannan kuma suka taimake shi wajen koyar da shi Hausa. Ya koyi Hausa, ya ƙware, ya kuma san al'adu na Hausawa, har ya kai haddin da zai iya wallafa littafi akan Hausa don ya zama shimfiɗa ga Turawan mulkin mallaka. To a wani lokacin ya wallafa littafin Hausa, kamar a littafin farawa, littafin maganar Hausa, da kuma littafin Musa na fari da Musa na biyu, wanda duka a wannan ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19, bayan ya naƙalci yaren Hausawa. To ya fa'idantu da su waɗannan mutane. Daga baya kuma shi Abega an dawo da shi gida, ya zo ya yi aikin mishan tare da Samuel Ajayi na ƙasar Ogun. Sannan daga baya shi kuma Durugu ya ci gaba da zama a Ingila, sai daga baya ya dawo Najeriya, ya ci gaba da aikin koyarwa a Lakwaja. Da baya kuma daga ƙarshe suka dawo da shi Kano, makarantar Ɗan Hausa. Shi dai Durugun ya mutu a shekara ta 1912. A shahid, Turawa sai da suka koyi yarenmu sannan suka samu damar shigowa cikinmu, saboda lisanul qaumi yana taka rawa matuƙa gaya wajen iya shiga cikin mutane da kuma iya isar da sako da abin da kake so ka yi a ciki, kamar yadda makaranta a cikin ayat Suratu Ibrahim, ayat farko ta Suratu Ibrahim a tafsirin mu na daren na jiya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi sai aka saukar masa da littafin da yaransa. Akwai kiraye-kiraye da yawa a yanzu akan cewa in har ana so mu al'ummar Hausa mu ci gaba, to fa sai an fassara mana ilimin muka da yaran. Yanzu aka zo ka sami yaro yayi nisa a cyber security, yayi nisa a software engineering, kuma wallahi bai iya Turanci ba. In zai maka bayani ma zaka ji wasu kalmomin ba daidai ke ba da su ba, amma yana da kwakwalwar riƙe su ya iya rubuta su. Ma Turawan ai na Girkawa suka ɗauka da na Larabawa da na Indiyawa. To haka zalika hatta karatun addini, abin yana ɗaya daga cikin sababin ci gaba da Indiya ta samu da wannan yankin Shibhul Qarar Hindiya. Har Fathul Bari yanzu akwai fassararsa da yaren Urdu. Shi yasa malinta ta fi yawa a cikinsu. Idan ka je kaga irin ci gaban da musulmai masu magana da yaren Urdu suka samu, za ka sha mamaki. Mu kuwa za ka iya za ka samu malami na Islamic studies ya kai haddin professor, amma latin da yake bai taɓa karanta wani ko Jami'ul Ulum wal Hikam bai taɓa karanta, zai yi ma bai san shi. Illa iyaka dai zai gaya maka sunayen wasu littattafan da suka shahara. Muslim ya ce Muslim da Z, Muslim.
Malami wanda ya kai malami na Islamic studies ya zo yana mana karatu lokacin muna IJND, ya fassara da ya faɗa da turanci, wai irin zai burge ɗin nan ya kawo aya. To ashe transliteration ya karanta, bai iya karatun da larabci, amma har ya kai dakta tun 90s. Ya ce wai wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, wai fa in bagat shine fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, bagat ihdahuma, saboda bai iya karatu larabci, transliteration. Har yanzu ba na manta. Malami yana mana historical development of Islam, to yana faɗa mana tarihin Makka, fathu Makka. To tunda an karanta, ya ce when Banu Bakar fought Banu Koza, rasa su wai Banu Khuza'a su ne Banu Koza, Banu Koza, saboda da turanci suka karanta, ba su karanta shi da asalin larabcinsa ba. Wannan shi yasa a yanzu in ka iya turanci shine ka burge, ka kware. Wala turanci bai wuce ya zama yare da zai taimaka maka kan maslahar ka ta rayuwar duniya ba. In kuma kai mai da'awa ne, kana shiga inda ake buƙatar sa, ya zama ka riƙe shi a matsayin tsanin da zai iya isa taimakawa ka isar da sako, amma ba shi da wani burgewa ta musamman. Wanda ya kware a turanci bai fi falala da daraja akan wanda ya kware a Hausa ba ko Larabci, gatan da ya samu saboda yaren addini. Wa illa kai kanka yarenka yana da kima da darajar da ba wanda zai zo ya hura maka hanci ya ce yana Hausa yana sako turanci a inda ba turancin ake buƙata. To manzo Allah sama Allah ya kore masa alqur'anin da yarensa, lughatul um shine yaren Larabci. Shi yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a kuskure a karatun alqur'ani. Ba a taɓa naƙaltuwa ko an rawaito lahani a ƙur'ani ba, saboda Arab ne aqhah, Larabawa ne tsantsa zunzurutu waɗanda suka iya larabcin. Saboda haka ba wai suna tafiya ne akan iya li'irabi. Wannan li'irabi ai daga baya ne ake shan wahalar li'irabi. Amma wanda daga cikin jahilun yake cewa walastu bi nahwiyin yaluqu lisanahu walakin saliqiyyun yaqulu fayaghlibu. Ni ba wai na hau na karanta da zan ta ƙoƙarin gyara harshe na ina yin a'a, ni a haka aka haife ni kuma faɗa nake kuma in yi daidai. Ba magana ake ta ishtiqaqi na kalma da sarfu a sarfu ba, a'a, magana ake ta idrakul ma'ani. Takadu ahwa'uhum tamshi sawiyan ma'al ma'ani munazzala. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, ana saukar da aya a cikin suratul Mu'minun, yana jin yanda ake rugugin ma'anoni akan girman Allah a wajen halitta. Ana ƙara karanta aya sai ta yi fata barakallahu ahsanul khaliq. Sai manzo Allah ya ce uktuba haka za nazalat, a rubuta haka ta sauka. Saboda zuciyar da ɗabi'ar da komai tana samun insijami ne da abin da yake sauka. Yasa aka ce wani ba ƙauye wanda ba musulmi ba ne ko bai karatun Ƙur'ani ba, sai ya ji wani yana karanta as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Sai ce kalla, ba zai yi ba. A faɗi wannan kuma a ce ghafurur rahim, da ma dai azizun hakim aka ce, sai ba gashi ashe azizun hakim. Saboda balarabe yudriku umqal ma'ani. Dan haka shi yasa kaga su Abu Lahab, su Abu Jahal da sauran mu'anidun ba su taɓa ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin abin da a yanzu 'yan bid'a suke ƙalubalantar musulunci akai. Magana ka ji ana cewa ai akwai ɓatanci a wuri kaza, idan ka dawo da shi ɗabi'ar yaren ka ba, amma in ka bar shi a ɗabi'ar yaren Larabci, kai ne idan zuciyarka ta ɗauki abin. Akwai wani abu da a language ake karanta shi a Turanci, ana kiransa reasoning. Shi reasoning shine hanyar da mutum yake karɓar saƙo. To bi'a tana tasiri, alfi'atul umriya, yanayin shekarunka suna tasiri, sannan kuma wasu awamil, wasu dalilai ma sukan yi tasiri. Kamar yanzu yaro, suna ba da misali, wani misali mai ban al'ajabi da ban dariya. Yaro ne ya ce da malamarsa, "Malama, ina da tambaya." Ta ce, "To shikenan, in na gama darasi." Bayan ya gama darasin sai ta ce, "Ina ganin ƙwaƙwalwa ta fi ƙarfin in zauna a aji na firamare, Kawai gwanda a mayar da ni sakandare. Sai ta yi dariya, ta ce, "To shikenan, ka biyo ni ofishin darakta." Aka je ofishin darakta, ko kai in kai googling za ka ga labarin. Sai aka je wajen darakta, sai aka ce masa, "To, ga abin da yaro ya faɗa." Sai daraktan ya ce, "To, a yi masa, a shirya masa tambayoyi." Ina ce darakta ya ce masa, "Ina ne capital ɗin Japan?" Sai ce, "Tokyo." Ya ce, "Ƙwarai da gaske. Me kaza?" Da ya faɗa, yana rufe baki sai yaron ya faɗa. Malamar sai ta ga alamar dai za a ɓata lokaci, sai ta ce, "Kai malam, ina neman afuwa, a bani dama in masa tambaya." To jerin tambayoyin nan tambayoyi ne very funny tambayoyi, amma fa'idarsu shine za su nuna maka kowa da irin ƙwaƙwalwarsa da yadda yake fassarawa. Ta ce masa, "To, ka gani nan?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Wani waje ne gaba ɗaya a cikin jikina ya fi jikewa fiye da ko'ina?" Darakta hankalinsa ya tashi, ya ci to an bi an faro tawagara. Sai yaro ya ce, "Harshe mana, malama." Sai ya ɗan numfasa, saboda shi yaro iya nan ne zalika mablaghuhum. Ta ce masa, "To, yanzu ni akwai wando a jikina, namiji ma akwai wando a jikinsa. Menene a cikin wando na babu, amma a cikin wandon namiji akwai?" Sai mudir ɗin ya karkatar da fuskarsa, yana ta tsoron amsar da yaron zai bayar. Sai yaron ya ce, "Aljihu." Sai kuma mudir ɗin ya zauna ya ce, to akwai mace budurwa, akwai mace babba mai aure. To menene na budurwa girmansa bai kai na mace mai aure ba? Sai mudir ɗin ya daga kansa sama, ya tsaye da numfashinsa. Sai yaron ya ce masa, "Gado." To kowa yana iya ba da amsa ne gwargwadon isti'dad fitri da yake da shi. Saboda haka wanda yake bobawa, in ya karanta hadisi ko ya karanta aya, sai ce, "A ai nan akwai batanci, ni ban yarda da nan ba." Eh, saboda shi shine ba, amma da zai mai da shi zuwa ga masana masu ilimi, sai su yi masa bayani, sai ya gane. Wannan reasoning ɗin yadda ƙwaƙwalwa take lissafi, yare yana taimakawa wajen haka. Don haka sai kaga a cikin Alkur'ani ana iya faɗar abu a zahiri muraran, kai kuma in ka zo fassara shi da yarenka, in ka faɗe shi muraran, mutane za su ji bambara kwai. To sai ka yi hikima da balaga wajen faɗarsa. Akwai abin da in kai namiji ne ka wa mata karatu, sai ka yi hikima ba tare da kuma ka cire abin da Allah da manzansa suka faɗa ba, amma sai ka yi hikima wajen isar da saƙon. Innal muttaqina mafaza, hada'ika wa a'naba wa kawa'iba. A wajen balarabe abu mai sauƙi ne kawa'ib. Ba wani balarabe da za a ce mace ka'ib ya ji wani irin abu, amma inda za ka fassara shi da asalin kalmar, ka fito da ta Hausa irinta, don mata ne a wurin sai ka ɗan sun da kai inda kana da ta ido. Amma idan kana da hikima, sai ka isar da saƙon a yadda Bahaushe isa ba jin wannan magana, kuma ba tare da ka tuhumi nassi ba. To shi yasa wannan yana daga cikin taysirul Qur'ani bi lisanil arab. Wa inna ma yassarnahu bi lisan. Akwai hadisin da aka fassara maka shi, in aka gaya maka shi, idan ka tafi da zuciyarka ta Bahaushe, to sai ka kasa ganewa. Amma an ka yadda cewa an yi magana ne da yaren Larabci, kuma Allah ya sauƙaƙa yaren ga masu shi, to sai ka koma wa masana Larabcin, sai su baka bayani, sai ka ji ka samu nutsuwa. Yanzu ka karanta hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu ya ce Ubangiji ya tambaye shi, fi ma yaqtasibul mala'ul a'la? Ya ce, "La adri ya rab." Ya ce, "Fadana ilayya," ai an rabbu kenan. Faja fa wada'a kaffahu bayna katifayya hatta wajadtu barda anamilihi bayna thadiyayya, fatajalla li kullu shay'in wa araftu. Kaga ka tashi fassarawa, sai ka koma ɗabi'a ta Balarabe, sai kuma ka yi fassara da gilashin Hausa, ka hango shi da gilashin Larabci, ka fassara da yaren Hausa, sai a gane cikin nutsuwa. Don haka Ƙur'ani kafin ka fahimce shi yana buƙatar ka ƙware a Larabci, ba wai a iya nahau da li'irabi da sarfu ba, hatta sai ka koma ka karanta ɗabi'ar Larabawa da yanayin rayuwarsu. Wannan shi sa ake karanta al'adabul arabi ala mukhtalafi marahilihi, a karanta jahiliya, saboda Qur'ani ya zo ya tarar da 'yan jahiliya ne suke nan.
A karanta Sadrul Islam, a karanta Al'asarul Amawi, a karanta Al'asarul Abbasi, a ji yadda Larabawa suke da yadda suka dinga canjawa. Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Ar-Rihla, Rihlatul Hajji ila Baladillahi Haram, yake ba da labari, ya ce lokacin da ya zo Sudan a Umdurman, da aka dinga masa tambayoyi akan menene ƙarshen diwanin da ya karanta, ya ce diwanin Bashar ibn Burd. Ya ce sai ga wasu malamai suna sun da kai, diwani ne cike da batsa. Ya ce muna karantawa ne don mu gane ɗabi'ar Balarabe da yadda yake magana da saliƙarsa, saboda mu ji daɗin fahimtar littafin Allah. Wani lokacin a cikin tafsirin sai ga an kawo maka baiti, baiti ne na ghazal da wani ya yi shi, ba ghazalun fahish ba watakila, amma abin da ake yi wa a cikin ghazal ɗin ba wai mujarradin saƙon ghazal ɗin ba, a yanayin yadda aka sarrafa harshen, salo da kuma sarrafa harshe. Yasa ina faɗakar da kaina da kuma 'yan uwa ɗaliban ilimi su yi ƙoƙari su koyi Larabci don fahimtar littafin Allah, amma a koye shi da kyakkyawan niyya. Wanda koye shiga ya ce zai koyi Larabci min ajlil arabiyya, to za ka ga da yawa kuma ba ka rasa shi da bid'a. Sai ka ga kuma asalin ruhin addinin bai dame shi ba, kuma sai ya yi ƙoƙari ya dinga ƙiyasi da abin da zahirin lugha ta tabbatar, kuma ya ci karo da abin da nassi ya zo da shi. Wanda ko malaman ƙira'at sun tabbatar da cewa shi kansa Ƙur'ani masdari ne na lugha. Idan aka ce ga ƙiyasi ga kuma abin da Ƙur'ani ya tabbatar, ko ga ƙiyasi ga sama'i, Ƙur'ani yakan zaɓi ƙiyasin in ya so, kuma yakan zaɓi sama'in, dole kuma haka za a tafi. Ina yawan ba da misali a lafazin hasiba, hasiba bi ƙasar sin ala wazani a fa'ila. To mudari'insa a asalin ƙiyasi na sarfu, tunda fi'ili ne wanda yake na zuci kuma sahihi, to zai zama ala wazani ya fi'ilu, ala wazani ya fi'ilu. Wannan shine a afwan, ala wazani ya fa'alu, ala babun fariha ya farahu, hasiba ya hasabu. To kuma haka dukkan ƙabilun Larabawa suke, amma Ƙuraishi su kuma kawai sai aka ji ba haka suke cewa ba, a madadin su ce ya hasabu sai su ce ya hasibu, haka suke. To da Ƙur'ani ya tashi, tunda ya sauka da lokacin Quraish, sai ya kyala wanda yake kiyasi din, sai ya ɗauki wanda Quraishawa suke yi. Kuma ko manzon Allah ma a cikin maganarsa haka yake yi, kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Wafid banil Muntaqi, sai ke cewa la tahsiban, mai ruwa ya ce walam yaqul la tahsaban anna dhabahnahu li ajalika. Kaga la tahsibanna wala tahsibanna Allah, in dai ya zanto ya zo a fi'ili mudari wanda yake dullu ala al-istiqbal. Yasa Imam Shatibi a cikin Al-Hirz, cikin Shatibiya, yake cewa wa yahsabu ƙasar sini mustaqbalan sama ridahum wa lam yalzam qiyasan mu'assala. Yace lafazin wa yahsabu, ƙasar sini, ana yi wasinin in kisra mustaqbalan in ya zo da ma'anar fi'ili mudari yadullu ala al-istiqbal. Su waye suke yin haka? Sama, su ne ahli sama, Nafi'u da Ibn al-Ala da Ibn Kasir, ko sama fi Nafi'in wa fatal ala wa Makki. Ridahum da mai sahibu rashidin Kisa'i, walam yalzam qiyasan mu'assala. Dan haka magana qiyasi da ake yi a ce hasiba ya hasabu ne, to Qur'ani bi ya zo da qira'ar guda biyu. Da nan su waɗannan guda ƙura'un guda uku huɗu ba su lazimci ƙiyasi ba, sai suka yi da sama'i wanda aka ji Ƙuraishu suna yi. Saboda shi kansa Ƙur'anin masdari ne. To idan ka dogara da mujarradin lugha sai ka tauka kuskure. Na ji wanda ga shugaban Majma'ul Lugha al-Arabiyya na Ƙahira wanda ya mutu, Salah Fadl, ɗaya daga cikin alƙalan musabakar Amiru Shu'ara, wani ya yi wata waƙa mai ha'iya ce amma da ta'un a bayanta, sai kan amfani da kalmar mansa'a. Mansa'a kuma tubbatu mansa'a wa min sa'a, amma Qur'ani ne ya ce falamma qadayna alayhi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu Min sa'ata. Amma shi da ya zo karantawa, saboda taghat alaihi luwa, sai ce ta'kulu man sa'ata, saboda larabcin ne ya janye shi. Da kakka yadda larabcin ya janye ka gaba ɗaya, ya zamanto kana yin larabcin ne saboda manufar fahimtar addini da kuma fahimtar da addini. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. A cikin nan kuma akwai ƙara jaddada wazifar annabawa da malamai, shine bushara da gargaɗi, wanda kuma wannan shine asalin wa'azi, shine asalin yaɗa shari'a. Idan aka yi bayani, aka bayyana yadda al'amuran suke, to kuma sai a kwaɗaitar akan in an yi biyayya za a samu kaza, kuma a tsawatar, a tsoratar akan cewa in aka saba kuma za a gamu da kaza. Allah ya samu dace. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin. To ai ba su ɗaya ba, so da yawa mun halakar da min qarnin, al'umma gaba ɗaya, qablahum, da ta shuɗe kafin su. Suwaye su? Shawa. Saboda kafircin waɗancan al'ummatan da kuma ƙaryata manzanninsu. Don haka ba su ɗaya muka taɓa yi ba, mun yi da yawa. Kuma ku shiga taitayi. Hal tuhissu minhum min ahadin? Shin ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin al'ummar da aka halakar akwai wani wanda kake jin labarinsa ko ka gan shi, wanda kake iya riskarsa da ɗaya daga cikin hanyoyin da ake iya riskar abu, ko a kawo maka labarin an gan shi, ko kai ka gan shi, ko ka ji, ko ka taɓa shi, gashi ka taɓa ji tun da aka halakar da Samuda, akwai wani Basamude ɗaya da aka taɓa tsinta aka ce shi kaɗai ya saura, ko ba'ade ɗaya? Dukkan su Allah madaukakin sarki ya halakar da su, kuma tun da aka halakar da su shiru kake ji. Aw tasma'u lahum rikza, ko ka taɓa jin wani motsi, wani ɗan motsi da ya kama da irin takun tururuwa ko wani abu, wani motsin da sai ka kasa kunnen ka ma baka ji shi ba? To irin wannan ƙaramin motsin na waɗannan mutanen, akwai wanda ka taɓa ji tun daga bayan halakar da waɗannan mutanen da muka yi? Ko shakka babu Allah madaukakin sarki ya halakar da su, kuma tun da ya halakar da su ba a ƙara jin duniyarsu ba, ba a ƙara ganin kowa a cikinsu. Wannan yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya isa ya yi komai kuma yana yin komai. Abu ɗaya ya rage wa mutum shine ya sallama wa Allah subhanahu wata'ala, ya bi shi, ya yi imani da saƙon da ya aiko manzansa da shi, sai ya tsira. Wannan ayoyin na ƙarshe sun faɗakar da mu akan wato girman saƙon da Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine wa'azi da jan hankali da kuma gargaɗi da kuma bushara, domin ɗan adam yana son a gwada masa cewa in yi kaza kuma za a bashi kaza, kuma zai samu kaza. To anan ne muka kawo ƙarshen ita wannan sura mai albarka, Suratu Maryam alaiha salam, wanda muka faɗa tana da ayoyin ta guda 99. Su uku ne masu ayoyi 99 cikin Alƙur'ani, da ita wannan Maryam da Suratu Al-Hijr da za mu zo ta a gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma Suratul Waqi'a, su uku, sai kuma lafazin tis'un wa tis'una na cikin Suratu Sad. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Hasbuk. Taha, wannan ita ce sura ta 20 a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma sura ta 34 kenan ko a cikin jerin surorin da suka sauka a Alƙur'ani. Ta sauka bayan Suratu Maryam, wanda bayan ita kuma aka saukar da Suratu Alwaqi'a. Wannan sura sura ce Makkiya bi ijma'il mufassir, kuma tana cikin surorin da aka saukar da su a farko farko, domin ta sauka kafin musulunta Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, kamar yadda Abu Ya'la Da Ibn Ishaq suka rawaito ta hanyar Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda mursalan kenan tunda Anas yana Madina, wanda aka ba da labarin abin da ya faru na musulunta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan kuma asar ɗin Imam Ad-Daraqutni a cikin Sunan da Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da Imam Al-Baihaqi duka sun rawaice shi. Da haka sura ce makkiya, tana da ayoyi 135, kuma sunan da ta shahara da shi shine Suratu Taha. Munasabar sunan kuma da surar shine an buɗe ta da asalin ta wannan kalma ta Taha. Tana da kalmomi 1355, tana kuma da harafai 5399. Kamar yadda muka faɗa, ita ce sababi da sanadiyar musulunta Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, kamar yadda Anas ya fito ya rawaito cewa wata rana Umar ya ɗauko takobinsa ya fito yana neman ɗan uwansa, shine Sa'idu bin Zaid ibn al-Khattab, Sa'idu bin Zaid ibn Nufayl al-Adawi, wanda yake auren Fatimatu bintu al-Khattab. To ya fito sai game da wani daga cikin mutanen Makka wanda shi kuma ya musulunta, sai ke cewa ina kake, ina za ka ne? Sai ke cewa zan je ne in samu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya musulunta ba. Kai zan je in nemi, ina neman Sa'idu ne dan Zaidu, saboda ina jin tsoron kai ya je ya bi Muhammad wannan addini. Sai yake ce masa, to kai yanzu idan ya zama Muhammadin yana kan gaskiya, sai ce kai ma fa ina ganin ka shiga wannan addinin sabiyancin ba. Sai ce to kai kana magana na shiga addinin sabiyanci, yaƙi ya ci ka a gida, yar uwarka ma tana can a cikin addinin. Aiko sai ya bazama. A lokacin manzo Allah sama yana gidan Arqam ibn Abi al-Arqam, Allah ya kare ta a gare su. Sai ya je ya bubbuga ƙofa. A lokacin musulmai suna cikin hali na ɓuya kafin a yi umarni da cewa a fito a bayyana komai da ana jin ɗuriyar tafiyar Sayyidina Umar, sai aka fara ɓuya. A lokacin sai ita ‘yar uwar, sai shi Sa'id ya zo ya buɗe wa Sayyidina Umar. Yana buɗe wa Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya rufe shi da duka, yana ta dukansa har sai da ita Fatima ta zo ta shiga tsakaninsa da Umar, wanda a dukan da yake masa har sai da ita ma ya same ta. To shine sai suka tanka masa akan wannan zaluncin da ya zo ya yi musu. Sai ita sai ya ce mene ne a hannunki? Sai ta ce Qur'ani ne. Sai ce ba ni shi nan. Sai ta ce innaka rijsun wala yamassuhu illa tahir, kai datti ne, saboda kafiri ne kai a lokacin. Wala yamassuhu illa almutahharun, ba waɗanda za su shafi wannan littafin sai waɗanda Allah ya tsarkake, ma'ana wanda suka shiga musulunci kenan. Sai na Umar ya ce to ya zan yi in riƙe? Ya ce ka je ka yi wanka. Sai ya je yi wanka. Faraka sai aka ba shi alƙur'anin, sai ya buɗe, sai ga shi suratu Taha ce, sai ya fara karanta ta. Wannan dalilin shine abin da ya tsaga zuciyarsa, Allah kuma ya shigar da imani ciki bayan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya akan Allah madaukakin sarki ya shiri ɗaya daga cikin wanda a sunansu akwai ainun da mimun da ra, ko shi ko Aba Jahal wanda shi sunansa Amr. Sai Allah ya kaddara wannan addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara ya gare shi. Wannan surar tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗun surori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji da su sosai, wanda yake cewa hunna min tiladi, suna cikin wato kamar kayan gado na da bana wasa da su. Tilad da matlat shine abin da zuwa kai ka same shi kai ma ba kai ka tara shi. Kishiyarsa shine tarif da matraf, shine abin da kai kuma guminka ne yasa ka gane. Wa ma zala tashrabil khumura wa lazzati wa bai'i wa infaqi tarifi wa matladi ila an tahamatni al-ashira kulluha wa ufridtu ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi, kamar yadda Tarafatu ibn al-Abd ya faɗa. Ijma'i ne akan cewa sura ce makkiya, Wanda kuma daga cikin manya-manyan manufofin da surar take ɗauke da su, nuna kulawar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa waɗanda ya zaɓa don su ɗauki wannan addinin su isar da shi, kamar yadda za mu ga nau'o'i na kulawa da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam. Sannan ta tattauna akan girman Alƙur'ani mai girma, kamar yadda surorin da suka fara da alhuruful muqatta'a suka yi. Sannan kuma ita wannan sura mai albarka tana ɗaya daga cikin surorin da kundi ne na musamman na tarihin Annabi Musa alaihi salam, domin tana da miza, ta faɗi wasu abubuwa muhimmai na asalin tarihin Annabi Musa wanda babu surar da ta zo da su. Sannan kuma a cikin sura akwai bayani na sakamakon wayanda suka bijirewa Alƙur'ani mai girma, da kuma bayanin girman Alƙur'ani da cewa ya sauka da Larabci ne, da kuma cewa Ubangiji ya yi bayani da salo iri daban-daban na kashedi domin mutane wato su faɗaku kuma ya zanto sun samu wa'azi, au yuhdisu lahum zikira. Qur'ani ya zama ya sanya musu wani wa'azi da za su yi riko da shi dan yanke hanzari. Sannan kuma akwai umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki da ya haƙuri, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wataala, ya kauda kansa kada ya damu dan ya ga makiya Allah, Allah ya tara musu dukiya da arzikin duniya. Sannan kuma akwai raddi akan abin da mushrikai suke riyawa na bautar wani Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya buɗe ta da faɗin sa Taha, wanda magana mafi inganci shine Allah ne kaɗai ya san haƙiƙanin tawilin wannan harafi da Allah ya buɗe da shi. Illa dai kawai a su waɗannan alhuruful muqatta'a ɗin, idan ka tattara su gaba ɗaya za su baka nassun hakimun qati'un lahu sirr, wanda wannan wani tafsir ne ishari da malamai suka yi, suka gano akwai sirri mai tarin yawa wanda Allah ya sanar da mu, wani wani kuma sai dai mu bar wa Allah saninsa. Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu saukar da wannan alqur'anin akan ka ba litashqa, da manufar ka sha wahala. A ita wahalar sai dai in ta zo wajen ƙoƙarin bin umarnin Allah, amma ba ita ake nufi. Illa tazkiratan, shi wannan alqur'ani mun saukar da shi ne don ya zama tazkiratan, wa'azi ne da za ka yi wa'azi da shi man yakhsha, ga wanda zuciyarsa take risinawa ta karkata zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi. A malaman tafsiri sun ambata cewa wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ita ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake jajircewa da kuma juriya wajen bautar Allah, hatta kai a kafafuwansa suna kumbura kuma suna tsagewa, har matarsa ko matansa suna cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba za ka sassauta wa kanka ba, ka ɗan huta, kai da Allah ya gafarta maka abinda kai da a ce ka yi da wanda za ka yi da a ce za ka yi. Sai ce to ba za ku bari in zama bawan Allah mai tsananin nuna godiyarsa ga Allah ba? To sai Allah ana yake cewa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, mun saukar da wannan alqur'anin akan ka ba litashqa, ai domin ka wahala, bi kasrati qiyam, bi tuli qiyamika, saboda tsayin tsayuwarka da kake yi wajen bautar Allah subhanahu wataala. Illa tazkiratan liman yakhsha, mun saukar da wannan alqur'ani ne dan ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah subhanahu wataala, dan su yi tadabburin ayoyinsa, kamar da Allah ya faɗa, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kaga da ƙarshe aka ce wali yatadhakkara ulul albab, masu azantuwa su ne masu hankali, masu tsoron Allah kenan, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Abasa, a suratul A'la ya ce fa dhakkir in nafa'ati dhikra.
سيذكر من يخشى.
Sayadhakkaru man yakhsha, duk mai tsoron Allah zai wa'azantu. Za mu dakata a nan saboda lokaci, da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Za mu tashi aya ta 3 a cikin wannan sura. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل.